Alhamdulillah wassalatu wassalamu. Yanayin murya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A daidai wannan lokacin nake so zan gabatar da wannan takaitaccen maƙala, wannan takaitacciyar nasiha gare ni ga sauran iyayenmu, yayunmu malamai, waɗanda muke so insha Allah wannan nasiha ta isa zuwa gare su, kuma muna fatan Allah ya amfanar da mu da su gabaki ɗayanmu.
To jama'a,
Da farko, kula da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa wala talbisul haqqa bil baɗili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun.
Abin da yake cewa.
Kar ku cuɗanya ƙarya da gaskiya, sannan ku ɓoye gaskiya tare da kun san wato ga gaskiya nan, amma ku ɓoye gaskiya ko ku cuɗanya shi da ƙarya. Wannan dalili ya sa da kyakkyawan niyya nake so don isar da wannan saƙo zuwa ga manya-manyan malamai waɗanda suka ga dacewan a yi wani abu na taro a Abuja da sunan saukan Alƙur'ani domin a yi addu'a wa ƙasa ko domin haɗin kan musulmi da sauransu. To a gaskiya ni ba zan yi hukunci akan niyyan wani ba ne. Zan yi magana ne akan abin da ni na fahimta da kuma shawarin da nake so na bayar da kuma kiran da nake so na yi ma yayunmu da magabatanmu malamai waɗanda suke cikin wannan al'amari. Na farko, al'umma su gaba ɗaya sun ɗauki amanan addininsu ne da kansu da abubuwansu da yawa sun ba wa malamai. To amma da yawa malamai sukan mayar da kansu da hiyya, ma'ana sukan fansar da mutuncin kansu da addininsu da karizmansu domin wani abu ɗan ƙanƙani na ɗan wani lokaci wanda wannan lokacin zai zo ya shige. Akwai wani maganan da na sha faɗa, kuma yanzu ma zan maimaita wannan magana. Wannan maganan shine kowane irin abin da ake so a yaɗa wa mutane akan biyo ne ta hanyar malamai a cikin wannan al'umma. Amma kuma malaman ba su da kima a gurin su 'yan siyasan dimokuraɗiyya, ba su da kima ko na misƙala zarratin, ba su da shi. Ko alluran foliyo malamai ake ce ku je ku hau mimbari ku ce kaza ku ce kaza. A'a, ku je anguwanni malamai su yi wa'azi a masallaci. Ko siyasosin da suka gabata malamai za a ɗauko a saka su a gaba, a sa su su je da sunan addinin musulunci, su tada jijiyoyin wuya, a ce a'a ma addini ake yi, kuma bayan haƙiƙatul amri an san babu addini a ciki. Zallan son zuciya ne da kuma yaudaran Allah da yaudaran manzon Allah. Idan mutum zai yi abinsa a ƙashin kansa, bismillah ya je ya yi. Ina da ra'ayin in zaɓi duk ɗan takarar da nake so, duk ɗan jam'iyyar da nake so, saboda wasu abin da na gamsu da shi wanda ƙila wani na bai gamsu da shi ba. Amma in raɓa abin da addini kuma na nemo ayoyi da hadisai na yi amfani da su, to wannan wad'u shay'i fi ghairi mahallihi ne, wanda kuma wannan sunansa cin amana. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. A baya an zo an yi magana akan za a tallata 'yan kuri'u, an yi duk abin da ya wuce. To a yanzu a daidai lokacin da mutane ake so a koma zuwa ga Allah komawa na gaskiya, a koma zuwa ga Allah komawa na risina da nadama, sai kuma gashi ana daɗa lu'uba, ana daɗa wasa da tunanin mutane. Kamar yadda na ce, ni ba zan yi hukunci akan fahimtar wani ba ko akan abin da wani yake da shi na niyyansa ba. Kowa da akwai niyyansa, kuma mutum zai iya zamantowa a zahiri kana ganin niyyan shi ba mai kyau ba ne, amma shi ya nufi Allah cikin niyyansa. Amma saboda Allah, saboda Allah, Ya kamata mu haɗu mu faɗa ma kanmu gaskiya. Al'umman da ake amfani da saɓani wajen kacancana al'umman da handame dukiyan al'umman, waɗanda suke cewa wai yanzu da a zo a haɗu da sunan haɗin kai a abin nan. A lokaci guda da ku ake yin amfani wajen raba kan al'umma domin wata maslaha ta duniya, da ku ake yin wannan amfanin. Wannan abu ne zahiri wanda babu wanda yake musunsa. Waɗanda suke amfana da saɓanin malamai, suke amfana da wannan rikici da rarraba kan, ba wasu ba ne har yanzu, su ne waɗannan azzaluman mutane waɗanda suka yi alkawari suka saɓa, waɗanda suke yaudaran Allah, suke yaudaran al'umma, suke yaudaran kansu. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yukhadi'una illa anfusahum wama yashurun. Suna yaudaran Allah, suna yaudaran muminai, amma ba wani suke yaudara ba, kansu suke yaudara, ba su sani ba. Suna yaudaran Allah, ba su san Allah ya musu talala ba ne, zai yi musu hukunci da irin yaudaran da suke yi, da irin salon da suke bi na yaudara. To Allah Ubangiji irin wannan zai mayar musu da martani da shi. Mutane an rarraba kansu, an saka su cikin garari. To raba kan dama da sauransu duka da ƙur'anin baya hannunmu ne, hadisan manzon Allah ba su hannunmu ne. Me yasa sai yanzu za a haɗa kai? Wannan haɗin kan na meye? Na sayar da al'umma ne ko na gina al'umma ne? To ina isar da wannan saƙon, mu duk mun san abubuwa da dama wanda suke faruwa, wanda alhamdulillah ni bana yin magana kan abubuwan da ya shafi wannan. Amma na yi a baya, to na ɗauka ma kai na wasu iyakoki wanda ba komai ba ne don tsumbula baki a ciki. Idan na ga wani ya yi magana akan wani abu, to ina ganin kamar ya wadatar min, tunda abun ba siyasa ba ne, tunda abun ba neman a san kana yi ba ne. Idan za ka yi amfani da muryanka ta ƙasa, za ka yi amfani da waɗanda ka sani ta ƙasa domin ka ba da solution. Babu buƙatar sai ka zo social media ka ce kai kaza ne, kai da kai kaza, kai da kai kaza, ka yi packaging ɗin mutane domin kai ma ka gina naka manufan da kuma sunan kana son ka kare mutane ko kana son ka kare addini. Amma na zaɓi na yi magana a wannan gaban saboda akwai abubuwa da yawa da ake yaudaran mutane da shi. Ƙananu matasa matasan malamai a kira su ta Kaduna a ce ku zo Kaduna. Wanda na san waɗanda suke yin waɗannan abubuwa. Akwai wanda na sani yana daga cikin manyan sanatoci a Najeriya. Su suke kiran matasan malamai a je a ba su 200,000, 150,000. Wannan maganan ko shakka babu. Ina magana ne akan abin da na sani. A ce ku je kan mimbari ku ce kaza. A'a, a ce ku je ku ce kaza, ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza. Su kuma ru'usul amri, manya-manyan malamai, a kira su a Abuja. A ce ga abin da ake so ku yi, ga abin da ake so ku faɗa wa mutane. Duk da cewa da akwai waɗanda suna ƙoƙari, akwai waɗanda suna shiga abin da kyakkyawan niyya, sai kuma bayan sun shiga al'amarin da kyakkyawan niyya, a siyasantar da fiskansu, a siyasantar da kimansu, a siyasantar da alfurmansu a gurin mutane. To lokaci ya yi da ya kamata a bar saka mutane. Yanzu misali, ƙaddara za a yi taron saukan Alƙur'ani da yin addu'a ma ƙasa. Don Allah, don annabi, don Allah, don annabi, suwaye ahlul Qur'an? Don Allah, suwaye ahlul Qur'an? Ba issue ba ne na maganan ƙungiya da sauransu. An san waɗanda su ɗin nan ma'abota Alƙur'ani ne, amma wasu ne fa kawai fa a sama da su yi hijacking, a siyasantar da sunan addini, a siyasantar da sunan abubuwa, sannan a zo ana tallata wa mutane, ana cewa mutane an yi aiki. Har yanzu wannan wala tashtaru bi ayatin lahi samanan qalilan, kar ku sayar da ayoyin Allah da abun duniya ɗan kaɗan. Kullum ana addu'a, masu yin addu'a kullum suna addu'a. Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi duk shekara sai an tara mutane, ba wani yake ba da kokobon sisi ba. A Bauchi sai an tara mutane, an yi zikirin Juma'a, An yi addu'a wa ƙasa. A Abuja akwai wakilin Maulana Sheikh Tahiru Usman Bauchi, yayanmu Alhaji Ibrahim Sheikh Tahiru Usman Bauchi, wanda yake jagorantar wannan halakan da zagawan ana yin zikirin Juma'a a manya-manyan masallatan ƙasan nan, guri-guri ake bi, ba kuɗi ake biya ba. Amma shi wannan haɗin kan mu ba mu san language ba, mu san yanzu me ake nufi da wannan haɗin kan ba, ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Kuma su ainihin ma'abota Alƙur'anin su fa an ajiye su ne a gefe kawai, ya zamo da sunansu ake yin amfani. Suna nan a Maiduguri, suna nan a Yobe, suna nan a Bauchi, suna nan a Kano, suna nan a gurare. Amma har yanzu ba a gaji da siyasantar da sunan addini da sunan ba mu tsoron me zai je ya same mu, ba mu jin tsoro. Nawa za a ba mu? Wallahi mutanen nan sun gama girmama malami in ya je gurinsu su ɗauki miliyan 2, miliyan 5 su bashi. Yaudara ne. Matasa kuma su ɗauki 200,000, 500,000 a basu, a ce ku je ku ce kaza, ku je ku yi kaza. Duk da na faɗi cewa akwai waɗanda suna shiga da kyakkyawan niyya, amma wannan abun ya isa haka, ya isa haka, ya isa haka. Don Allah a bar mu mu nemi sassauci a gurin Allah, mu nemi rahaman Allah, mu nemi jin ƙan Allah, mu nemi jin ƙan Allah. Ni iya abin da na fahimta shi na faɗa, wa ma shahidna illa bima alimna. Kuma na san ana wannan kiraye-kirayen, kuma duk musulmi mai imani halin da ƙasar nan take ciki wallahi ba zai shiga ya shiga cikin al'amarin da za a ci gaba da gana wa mutane azaba a ƙasar nan ba. Duk mai imani, musamman yankinmu na arewacin Najeriya da tsaro ya taɓarɓare. Akwai wanda na san shi, mun yi aikin hajji tare da shi. Bayan dawowansa daga aikin hajji ya ɗibi iyalansa daga Kano zai tafi Sokoto, da shi da 'ya'yansa da matansa gaba ɗaya 'yan fashin daji suka tsare su. Da ƙyar shi ya sha, suka harbi matansa, da suka ga jini yana zuba suka aje matan, suka tafi da 'ya'yayensa wajen 'ya'yaye guda 4 ko 5. Yanzu sama da wata 4 babu labarin waɗannan yaran har yanzu. Sun ce a kai musu mashina, a kai musu kuɗi, a kai kaza, a kai kaza, an kai musu. Sun kuma ci gaba da riƙewa, sun ce sai an ci gaba da basu kuɗi. Ƙasan da muke ciki kenan. Musiba ce take da'ira akan mutane. Yau wane ne, gobe wane ne, jibi wane ne, jibi wane ne. Ai an san masu Ƙur'anin, a je a babba su abin sadaka kawai, a je a ba su. Mun kai zawiya kaza ku yi addu'a, zawiya kaza ku yi addu'a, amma a zo a ce za a tara mutane a Abuja. Mu ba mu ce kar a tara mutane ba, to amma muna faɗan a ji tsoron Allah a wannan abu. Gaskiya a ji tsoron Allah. Kuma waɗannan malamai da yawa suna da mutunci a gurin mutane, suna da kima a gurin mutane. Kuma har yanzu mutuncinku kuke daɗa sayar ma waɗannan mutanen, mutuncinku ne. Maganan haraji ya zo, an ce a je a kira malamai, su da su zo su yi magana. A'a, maganan kaza ya zo, a ce a kira malamai. Wai hatta ɗan siyasa shi zai je ya yi abun da laifi ne na ƙashin kansa, ba zai iya kiran 'yan jagaliyan siyasansa wanda yake ba su kuɗaɗe ba. A'a, malamai ne za a nema a saka su a ce ku je ku yi magana. Allah mai iko, me ya same mu? Kwaɗayin me muke yi? Me ake nema a duniya? Mutum me zai samu a duniya? Mutuncin mutum ya fi mishi. Kar mu zamanto cikin masu turbuɗar da kanmu. To ni wannan nasiha da nake yi da farko, ina nana ta kira zuwa ga waɗannan malamai da cewa amana ne Allah ya ba su na al'umman manzon Allah. Kuma in sun ci wannan amanan, Allah Ubangiji ba zai bari ba. Amana ne Allah Ubangiji ya ba su na rayukan al'umma, na addinin al'umma. To ya zamo dole su zamanto ƙawwami na bilqis, tsayayyu da adalci, tsayayyu da adalci. Malamai ba mala'iku ba ne, malamai ba annabawa ba ne, da su iya yin kuskure. Amma kuma malamai ya kamata su san kiman kansu, su san darajar da Allah ya ba su.
Har yanzu da a zo ɗan fim ɗin Hausa kaga ya fi malami kima a gun ɗan siyasa. Har yanzu da ka iya ganin haka. Malami ya zo an haɗa shi da 'yan fim ɗin Hausa ko an haɗa shi da, ba wai ina zagin 'yan fim ɗin Hausa ba ne, ku yi haƙuri. Amma malamai suna sama. Malamai suna sama. Su ɗabaƙansu su magada annabawa ne. Amma har yanzu malami zai zo a haɗa shi da 'yan jagaliyan 'yan siyasa a reception, suna zaune suna jiran ɗan siyasa sama da awa kaza. Har yaushe irin wannan? Saboda haka dan Allah, a kiran da zan yi na ƙarshe cikin wannan abin na farko, mu ji tsoron Allah dukanmu. Waɗanda ake kiransu dan ana ganin ba su da shi, ana yaudaransu da ɗan wani abu ɗan kaɗan, to abin da Allah ya ba mu na Alƙur'ani da sani da abin da Allah Ubangiji ya ba mu na imani da haƙuri ya fi mana abin da ya fi mana duniya da abin da yake cikinsa. Kuma kar ku tsammaci cewa za ku yi amfani da waɗanda su ba su damu ba da su ba da mutuncinsu da lokacinsu domin su tallata manufofinku. Ku zaci cewa su masu mutunci da su za su zauna a gefe su yi shiru su zuba ido, saboda suna tsoron su yi magana, idan sun yi magana a ci mutuncinsu. Wallahi muna shirye da duk wanda muka ga ya saka manufan cutar da al'umma, muna shirye da mu yi magana. Ai ba a ɗinke bakinmu ba. Kuma yanda in kun yi magana za a ji maganan ku, ma in mun yi magana za a ji maganan ku. Kuma mutane da hankalinsu ba mahaukata ba ne, su suna da rariyan da suke tankaɗa al'amari. Ko kuna da saɓanin fahimta da mutum, in ka faɗi gaskiya ya san gaskiya ne. Ko shaiɗan ne, in ka faɗi gaskiya ya san gaskiya ka faɗa. Ko makiyinka ne ya in ka faɗi gaskiya dai ce wane fa gaskiya ya faɗa, ni dai bana tare da shi ne. To ya zama dole mu haɗa zuciyarmu, mu tuna da Allah, mu tuna da kar mu yaudari Allah, kar mu yaudari mutane. Saboda a cikin wannan abin yaudara uku ne, yaudara uku ne. A yi haƙuri da kalman amfani da kalman yaudara da na yi. In ma wasu su ba yaudara suke nufi ba, to a ciki akwai. A ciki akwai masu yaudara. Na farko, yaudaran Allah. Yaudaran Allah, yukhadi'una Allah wallazina amanu wama yukhadi'una illa anfusahum. Suna yaudaran Allah tare da sun san ƙarya ne, ba mafita ake nema ma ƙasan ba, kawai wasu mutane ne, masalih ne na 'yan siyasa. Wannan yaudaran Allah ne, kuma yaudaran muminai ne. Kuma ba wani kuke yaudara ba, kanku kuke yaudara. Yaudaran zai dawo kanku ba tare da kun sani ba. Na biyu, yaudaran jama'a. Amana, mutanen da suka ɗauki amanan addinin su suka baka, tsaban ɗaukan amanan addinin su, sabila da addini da rayuwa da lahira duka yana cikin addini. Don haka mutum ya yarda ko me kace masa akan duniyansa ya yarda ya bi ka, kai kuma a lokaci guda ka sayar da shi. Cin amana ne wannan, yaudaran mutane ne. Allah ba zai bari ba. Annabi ya ce la imana liman la amanata lahu. Kuma babban amana shine amanan addini, amanan saƙon Allah. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Amanan addini na farko shine number 1, amanan addini. To sun baka amanan addinin su, ka faɗa mana za mu ji, da mu saurara, da mu yarda. Kai kuma a lokaci guda sayar da su kai. Na uku kuma yaudaran kai. Yaudaran kai, kai da kanka baka da asiqatun nafsiyya, baka da natsuwan zuciya akan abin da kake aikatawa, baka da shi. Kai da kanka ka san in ka koma gida kai hisabi ma kanka da kanka, kai ka san wannan abun ba ma Allah kai ba, kai ka san wannan abun ba manzon Allah kai ba, kai ka san wannan abun an ɗibo mumine ne bayan Allah masu kyakkyawan zuciya an saka su an mai da su ul'uba. Ga mahaddata Qur'ani suna ta cewa su ba su san da wannan labarin ba, su ba su sani ba, su ba su da labari, su kaza, su kaza, su kaza, su kaza, su kaza, su ba su da labari, su ba su sani ba. Mahaddata Qur'ani ga suna ta fitowa suna faɗa, garada da sauransu da malaman Qur'ani da malaman tsangayoyi suna cewa ba su sani ba. Kuma idan ba siyasa ba ne, kowa yayi a zawuyansa mana, kowa yayi a tsangayansa mana. A'a, to idan misali daidai ne a haɗa su, A haɗa su a yi abin da zai amfane su. Tun yaushe ake magana akan almajirai da halin da almajirai suke ciki? Tun yaushe ake maganan a tsara institution na almajirai domin a taimaka musu? Sai ƙarya da yaudara. Almajiran ma da aka tasan ma koransu da cin mutuncinsa da aje tsangayansa a kama su, yau ne ahlul qur'ani? Dan Allah, yau ne ahlul qur'ani wai suna da wani amfani wai da a kira su a tara su a Abuja ƙarƙashin ƙungiyoyi, ƙungiyan kaza, wai sunan abu ma wai bikin alqur'ani? Ni gaskiya ban fahimci wannan abun ba, kuma wanda ya fahimta ban ce masa ba haka ba ne, amma duka dai a dudduba a ga maslahan al'umma, a duba a ga amanan Allah, a duba a ga amanan manzon Allah. Kuma duk wanda yake da maganan da zai yi na fatan baki, yanzu idan da a ce wasu ne kawai suka tsara deal ɗinsu na yadda za su samu kuɗinsu, ni ba zan fito in zo in yi magana ba, ni ba zan ce komai ba, a ba abin da zan ce. Amma an shigo da Alƙur'ani a ciki, an shigo da malamai a ciki, kuma malaman da jiya jiya suna ta kuka suna cewa mun yi ba daidai ba, mun yaɗa wani fada su wani abu da sunan musulunci, wanda yanzu yau idan abu ya faru da a ce musulunci ne yayi wannan abu. Jiya jiya fa suka fito suna wannan magana, yau kuma an fito ana magana gashi nan za a je a yi taro kaza. To waye zai ba da kuɗin in an yi taron? Kowa ya san gwamnati ita da ta ba da wannan kuɗin. Abin da ake nema kenan, abin da mutane suke nema kenan. Eh, ku ba wa mutane amsa. Da me za ku gamsar da mutane da wannan tsanani da ake cikin rashin tsaro? Da me za ku gamsar da mutane da shi? Babu da abin da za ku gamsar da mutane da shi. Yaudara ne kawai. Saboda haka gaskiya ina mana nasiha gaba ɗaya a ji tsoron Allah, kuma muna kira zuwa ga manyanmu wanda suke cikin wannan al'amari. Akwai manyanmu da muke kyautata musu zato. To mu muna ba da shawari su yi taka tsantsan. Su yi taka tsantsan. Saboda kar abu ya zama ul'uba ne kawai. Da a ɗibo ku a saka ku a gaba, a gani a ce hadda wani a ciki, alhali kai ma kowa nan bai da cikakkiyar dama akan wannan abin, shi dai kawai kyakkyawan niyyansa ya kai shi zuwa ga shiga cikin wannan abin. Saboda haka Allah Ubangiji ya sa mu dace, ƙasarmu Najeriya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah Ubangiji ya haɗa kan al'umman musulmi. Wannan dai abin da za a yi ba abu ne na haɗin kai ba gaskiya, abu ne da a yi na maslaha, na mafita. Shi haɗin kai a bayyane yake. Menene haɗin kai? Shine kowa ya iyar wa karantarwansa ba tare da ya kafirta wani ko ya ci mutuncin wani ko ya ɗauki makami akan wani ba. Na farko kenan. Saɓani yana nan sunna ne na halittun Allah a wannan doron duniya. Don haka ka kyautata mu'amala da wanda kake da saɓani da shi akan wata fahimta ta addini, amma dai saɓanin ba zai taɓa ƙarewa ba har abada. Idan abu ya zo a samu a haɗa kai. Yanzu akwai Supreme Council na ƙasa. Supreme Council ɗin nan me suke yi? Menene suke yin shi? Su Supreme Council ɗin me suke yi? Ai muna jin labarin abin nan. Ni ma an taɓa gayyata na Supreme Council ɗin. An gaggayyace ni ma. Gani ne kawai abu ne na abin da ake so kawai, ana son alaƙana maka abin da ake so ka je ka ce. Ni kuma ba yaron wani ba ne. Ni muridi ne daga cikin muridan Shehu Tijjani. Ni muridi ne daga cikin muridan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni ba yaron kowa ba ne. Duk wanda kuka ga muna abin nan da su, magabatanmu ne da muke ganin kimansu. Ba wanda yake saka ka kai komai, kuma ba mu neman kowa a gurin komai, a gurin Allah muke nema. Ba mu neman yardan kowa sai yardan Allah. Wanda ya mutunta mu da mu mutunta shi. Wanda bai mutunta shi ba to ko ba mu masa walakanci ba, ba za mu bi ta gurin da za mu haɗu da shi ba. Ya yi rayuwarsa ne rayuwarmu. Amma Supreme Council me suke yi? Me kuke yi? Supreme Council in ku kuka shirya wannan saukan sai ku fito ku faɗa wa mutane. In kuma su waɗannan sanatocin da ake saka su suke tara mutane da sunan da a taimaki al'umma akan tsaro ko da a abun nan su suke tsara wannan abun, su ma su fito su yi bayani wa mutane. Ba mu gane ba, ku fito ku yi bayani wa mutane.
Amma sai kuna ɓuya a bayan malamai da karizma na malamai da mutuncin malamai, kuna saka su suna yin abu. Su kuma wasu a su yaudaru, wasu saboda rashin tsoron Allah su karɓa da sauransu. Ina? A lokaci guda wani yana tada jijiyan wuya, taron maulidi haramun ne, taron kaza haramun ne, a lokaci guda ɗaya kuma ka zo ka ce a zo a yi taron saukan bikin Alkur'ani. Akwai wani biki ne na Alkur'ani, ɗan uwana? Lokaci guda kuma kana ce bikin maulidi haramun ne, a kansa ma wani har yana kafirta wani ma. Al'umman da rashin sanin manufofin da yake gabanmu ya kai ga akan al'amuran da bai shige a solba shi ana shan shayi ba, za a fi shekara 30 ana rigima, a gadar da rigiman ma 'ya'ya da jikoki, abinda bai shige a solba shi ana shan shayi ana dariya ana wasa ba. An gama da mutane. Wannan saɓanin kansa fitinan shi shi kaɗai ya kai ya mantar da mutane muhimman abubuwan da suke gabansu. Wannan saɓanin kaɗai ya kai ya mantar da mutane muhimman abubuwan da suke gabansu. Da rikici mara kai da gindi, mara tushe, da cin mutunci da sauransu. Saboda haka al'ummar musulmi mu koma zuwa ga Allah, kuma kar mu dogara da waɗannan, kar mu dogara da waɗannan abubuwa, kar mu dogara da shi. Koma zuwa ga Allah, mu ta istighfari, mu kama bayan Allah, mu kyautata zato ma Allah, mu roƙi Allah, Allah Ubangiji kar ya kama mu da abin da wawayenmu suke yi. Rabbana la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah kar ya kama mu da abin da kwaɗayayyu masu kwaɗayi suke yi. Allah kar ya kama mu da abin da masu yaudara suke yi. A lokacin da kake so ka kira mutane ka ce su zo su taru a zo a yi wannan abin, kafin ka yi wannan ka fito ka faɗa wa mutane da ka haɗa kafin ku zo ku ce wa mutane, ku zo ku faɗa wa mutane haɗin kan da kuke da shi wanda za ku zo ku kira waɗannan alarammomin. Me kuka yi amfani da wannan haɗin kan wajen sama ma al'umma sassauci akan wannan baƙin ƙuncin da ake ciki? Baƙin ƙunci, ƙuncin da ya fi kowane bala'i ƙunci shine ƙuncin tsaro. Kana zaune da 'ya'yanka da matanka, a zo gida a kwashe ku. Me kuka yi akai? Me kuka yi akai? Idan kuma wani ne ya ce a zo a yi da sunan ƙasa, ku tambaye shi me ya yi. Duk waɗannan abubuwa abu ne na gaskiya, kuma komai a fili yake. Man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Duk wanda yake da ikon yayi magana kuma ya ƙi yin magana a daidai lokacin da ake buƙatan yayi magana, Allah zai tambaye shi. Allah zai tambaye shi. Allah Ubangiji.